Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku wani boyayyen sirri a WhatsApp wanda mutane da dama suna amfani da WhatsApp amma ba su san shi ba. Menene wannan boyayyen sirrin? Yanzu mu shiga cikin WhatsApp, bari mu buɗe WhatsApp. Gashi nan na buɗe WhatsApp. Yanzu idan kuka kula, wani lokacin zaka iya ganin kuna chatting da mutum amma sai ka manta. Yanzu ga sunan mutane da yawa na yi chatting da su haka. To amma zaka ga wani lokacin wannan, saboda misali yanzu kamar wannan da ya mun magana, zan iya cewa misali ban da lokacin da zan mai reply, sannan kuma idan na bari saƙuna za su yi ta shigowa har ma sai na manta da kan cewa ya mun magana. To ya za a yi na ajiye shi yanda idan gaba na zo zan masa reply yanda ba zai ɓace ba? Ko da mutane sun yi message amma zan dinka ganin sa a saman nan gurin, ba zai yi ƙasa ba. Ya zan masa? Da ka zo kan wannan WhatsApp ɗin haka, kan sunan mutum, misali kana so ka ajiye shi saboda a gaba za ka yi masa reply ko kuma ka tuna wani abu. Ana iya ajiye mutum saboda tunasarwa, ko za kun haɗa wani abu da shi za ku yi, kar ka manta, ko kuma dai wani abu mai muhimmanci tsakaninka da mutum, ko za ku yi magana. To za ka iya sa hoton, za ka iya sa chatting ɗin mutum a saman nan gurin yanda ko da yaushe za ka dinka ganin sa a sama, kuma za ka dinka tunawa wannan abin da yake tsakaninku. Ko budurwarka ce, za ka iya sa ta a saman nan, ko yaushe ta turo sako, sako ba zai wuce ka ba. Ko kuma kana tunanin wani zai turo maka sako amma baka so saboda yawan mutanen da kake da su a WhatsApp wani lokacin abin ya wuce ka, sai ka saka shi a nan saman. To yanzu bari ku ga ya zan yi na saka wannan chatting ɗin a sama. To duk wanda ya yi message zaka ga wannan chatting ɗina na wannan ba zai sauka ba, kullum yana sama. Ya zan yi masa? Yanzu kamar wannan soyayya ɗin nan haka, sai ka zo kan sunansa sai ka danne. Kun ga kana dannewa zaka ga wannan makin yayi haka. Bayan yayi ma haka, to ga wani abu nan da aka rubuta pin, wannan dan abun kamar allura ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna, kun ga ya dawo sama. To duk lokacin da aka turo sako, wayannan saƙunan duk za su yi ta canjawa, amma na wannan tunda na riga na sa masa pin ɗin nan ba zai taɓa saukowa ƙasa ba, kullum zai tsaya a sama, sai dai ni idan na je na cire shi. Yanzu bari ne wa mutum kamar guda biyu. Yanzu ga wannan shi ma haka haka, ina so zan yi masa shi ma, sai in ƙara sawa, sai in sa pin. To kullum chatting ɗinsu zai zauna a sama ko da yaushe idan ka buɗe WhatsApp ɗinka yana sama. Misali budurwarka ce ko matarka ko sarwayinki, za ki pinning ɗinsa. Idan kika yi pinning ɗin chat ɗinku, kullum yana saman nan, ba zai taɓa saukowa ƙasa ba, ballantana har wani lokacin ka manta baka yi mutum reply ba. Kuma ina nuna muku kan cewa shi wannan amfanin sa, kamar wani lokacin zaka iya cewa zaka yi wani wannan abin yana tunasar da kai wani abu. Misali kun yi da wani za ku yi wani abu, to sai ka zo sai ka yi pin, sai ka sa sunansa a saman nan. To duk wanda zai turo chatting a cikin nan, zaka ga chatting ɗinka a nan zai zauna a sama, ba zai taɓa yiwo ƙasa ba. Yanzu misali bari in gwada turo sako, za ku gani a maimakon idan a WhatsApp aka turo sako, kun san za ku gan shi a saman nan, sabon sako zai fito a sama, wannan ma zai fito a sama. To wayannan guda biyun tunda mun yi pinning ɗinsu, saƙon ba zai taɓa wuce su ba, sai dai kaga saƙon a ƙasan su. Yanzu bari ku ga misali abin da nake nufi. Bari in koma wani WhatsApp ɗin. Ina da WhatsApp guda biyu. Yanzu kamar wannan haka, to bari in shiga cikin wannan, bari in yi mai magana haka. Misali a ɗaya WhatsApp ɗin zan yi magana in ce ya gari, misali ya gari. Kun ga na tura, kun ga ya je. To yanzu bari in koma cikin wancan WhatsApp ɗin ku gani me zai yi cikin WhatsApp ɗina wanda na tura, za ku ga me nake nufi. Kun gani ya zo ya gari, a ƙasa yake, amma bai canja min waɗannan guda biyun da na yi pin ɗin su ba. Kun ga saƙon ya zo a ƙasa. To wannan shine mahimmancin wannan pin ɗin, za ka maƙale chatting a sama, bai yo ƙasa ba. To ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Sannan ina yi wa kowa barka da shan ruwa, Allah ya karɓi ibadunmu, amin.